Sauraren to sai mu dawo mu ji su kuma abin da ya shafe su, su ma mawaƙan, illolin a samu mutum shi ko ita as-sana'a shi kiɗi da waƙa. Yanzu mun ji illolin me saurare na kiɗi na mun ji rabin dozin. Lokaci wata munasaba ta sa wani abu ya biyo kuma in za mu sake magana kan wannan, za mu ɗauko wasu daban ba wa'annan ba. Mun ji illoli guda shidda. Bayan su sai kuma illoli da su ɗin masu kiɗi da waƙa ɗin suke ciki. Kowa kakka cire kowa, tun daga Hausawan namu har Fulani, sai ka ɗaga ka yi gaba, kai sama, ka tai har Turawan da sauransu, suna cikin illa kwarai kwarai da gaske. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Illa ta farko, duk wanda yake mawaƙi ne to shaiɗani ne, shaiɗani ne, min shayatinil ins, yana daga cikin shaiɗanun 'yan adam, akwai shaiɗana tare da shi. Manzon Allah sallallahu ya tabbatar da wannan a hadisin Abu Sa'id Al-Khudri, ruwaya Imam Ahmad dan Hanbal. Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa bainama nahnu nusiru ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam id arada sha'irun yunshid. Yace muna tafiya kwatsam, muna tafiya da manzon Allah, kwatsam sai ga wani mawaki ɗaya sai ya gito muna yana waƙa, kiɗi yana waƙa. Yace wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam: khudhu shaytan aw amsiku shaytan. Yace sai dai annabi ya ce mana ku kama shaydanin nan, khuzuhu, ku kama shi, aw amsikuhu, duk ma'ana guda ne, shakkun min rai. Khuzu shaytan an ka ce ko amsiku shaytan, sai annabi ya ce ku kama shaydanin nan, ku kama shi. Me ya matsala? Waƙa. Suna tafiya sai gashi ya fito kiɗi yana waƙa, annabi ya ce kama shi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Abu na biyu, mawaƙa, in ban da wancan da an ka toge guda biyar, kowane ne maƙaryaci ne. Shi Allah ya faɗa. Da an ce ma wanga mawaƙi ne, wanga mawaƙi ya ce, kowane ne in ya ba ƙasa shekara 3 ya katsuwa kenan ko maƙaryaci ne, ko ƙarya tare da shi. Kakka tsaya cewa har waɗannan su Gero Zarto masu naɗin maƙaryata ne. A in jiwa Allah maɗaukakin sarki ya faɗa bayan can da muka ji ɗazu cewa ash-shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun ko, sai Allah maɗaukakin sarki ai ya cika ayar cewa wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Ka tsallake ka kai ƙarshe, ya faɗa abin nan wa yaqulu abin nan ya tsakiya, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Haka Allah ce. Kai mai karatu ko saurare, ba ka gani halan su mawaƙa kowane irin kwari za ka gansu ciki suna ta ɗaimuwa, suna fakanniya ko ina, buge-buge suka yi, inji Allah, dama da hagu. Sai ya ruhe da cewa wa'annahum yaquluna ma la yaf'alun, kuma su mawaƙan suna faɗar abin da ba su aikata. Shine ƙaryar ta shi ne wanga Allah ya faɗa a suratul Shu'ara. To wannan yana daga ciki, duk wanda aka ce ma wanga mawaƙi na da gaske to makaryaci ne. Haka ga makaryaci shi matsala ta sa. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Abin nan, bayan shi akwai Ali ibn Abi Talha, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi. Wannan gaba ɗin da Allah ya faɗa cewa wa'annahum yaquluna ma la yaf'alun, wannan malamin tafsirin Aliyu ɗan baban Talha daga Abdullahi ɗan Abbas yake cewa Abdullahi ɗan Abbas ya ce abin da an ma'anar wannan gaba ɗin shine aktharu qaulihim yakzibuna fi, mafi yawan maganganunsu da suke cikin waƙa ƙarya suke yi. Kaji ayar Abdullahi ɗan Abbas ke fassara ta haka. Aka samu tabi'i ya ce daga ɗan Abbas shi ya ji cewa ma'anar cewa suna faɗar abin da ba su aikatawa shine mafi yawan maganganun mawaƙa ƙarya suke yi. Za a zo a tsara ma kai ma kasa abin da mawaƙi yake ga gidanka naɗi ƙarya yake ma, kuɗin ke son ya zabta. Ke ma kin san ƙarya ce. Duk waƙar da mawaƙi ke miki da sunan wai amarya kaza kaza, kin san ƙarya ke miki. Angon ma a ce mai kaza mai kaza, shi da kai ne ya san ƙarya ce.
Ba haka nan yake ba, in ji Abdullahi dan Abbas. To Ibnu Kathir, wa qala Ibnu Kathir, ya ce wa hadha alladhi qalahu Ibnu Abbas radiyallahu anhu ma huwa alwaqi'u fi nafsi al-amri. Ibnu Kasir da ya zo a wannan aya ya ce eh, wannan magana da Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ya ce eh, huwa alwaqi'u fi nafsi al-amr, shine abin da ke aikuwa a zahirance mawaka haka din ne. Duk wanda ke saurare zaka ji suna ƙarairayi, in ji wa shi Alhafiz Ibn Kasir, Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Mun samu illoli biyu na mawaka ko su kansu abin da suke ciki. To na uku daga cikin illolin shine abin da suka hardace na waƙoƙi. To gara a ce mutum an shayar da shi ruwan ƙurji, ruwan gyambo, a cika cikin mutum dam da ruwan ƙurji, da a ce waƙa tana cikin jiki ne har da ce. Wannan in ji manzon Allah. Kaga wannan waƙa da suke har da cewa, to illa datti ƙazamta ce suke ɗauka a jikinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa ingantaccen hadisin Bukhari da Muslimu da Abu Dawud, ruwayar Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'an yamtali'a jawfa ahadakum qayhan khairul lahu min an yamtali'a shi'ran. Annabi ya ce wallahi a cika cikin ɗayan ku da ruwan gyambo na ƙurji dam, annabi ya ce khairul lahu, ya fi mai alkhairi, min an yamtali a shi'ran, da ya cika ciki ne da waƙa. Ke ka haddace waƙoƙi, kai mawaki, ko kai ma ka riƙe kaza, ka haddace kaza, an samu matsala. Riwayar Bukhari, Muslimu, Abu Dawud, hadisin Abu Huraira. Wannan yana cikin illoli da su mawaƙan suke ciki, yana daga cikin illoli. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. A illa ta gaba shine duk abin da mawaƙa suke samu na kuɗi, dukiya, kuɗi ko abin kuɗi, to wuta ce suke tara ma kansu. Suna tara ma kansu itace da garwashin wuta na babbaka kansu. Don me? Ai duk mawaƙi maroƙi ne ko? Mun sani, da ka ji iyaye da kakanni ana gaci ga maroƙi wannan nan garka gida. Duk wanda an mawaƙi dama maroƙi ne, shi abin da ya kawo shi. Musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Hadisin Abu Huraira, ruwayan Muslimu, annabi ya ce man sa'alan nasa takassuran, duk wanda ya roƙi mutane don ya tara, ba lalura gare ba yanzu wanda ta wuce ƙarfi ne, shi da wannan roƙo da aza mutane lalura ya ka tarawa ya yi kuɗi, ya yi kaza, ya yi kaza, ba lalura gare ba yanzu ta dole wadda ta wuce shi, kuma lalurar dole ba wai mustahabin rayuwa ba. Da annabi ce wanda duk ke roƙo da haka, to fa inna ma yas'alu jamra, kawai garwashin wuta ne yake roƙo. Falyastaqilla aw liyastakthir. Annabi ya ce in ya ga dama ya karanta, ko in ya ga dama ya yawaita, amma dai garwashin wuta ne yake amsa. Ka gani, tana cikin illa. Ka kuma sani mu can dore iyaye da kakanni ma yanzu ne mawaƙa aka ba su wasu title. Can iyaye da kakanni duk mawaƙi maroƙi da ake shi a ce maroƙa ne sun ka zo gidan Alhaji ne, maroƙa ne a garkar gidan sarki. Kuma zaka ji suna faɗa, bana in za kana Makka ka je da ni a kai baka ji an ce man istata ilaihi sabila, je kai barin hajji, kai min kaza, kai min kaza. Allah madaukin sarki ya tsare mu. To na gaba shine ba su tashi, wayannan mawaƙan maroƙan ba su tashi da nama a fuskar su ranar tashin kiyama. Kwangwalan skeletal system za su tashi. Duk wanda ya mutu da wannan sana'a bai tuba ba, Allah bai ga damar yafe ba, an samu matsala. Don kiɗi da waƙa, in mutum ba ya shiga hanyar shirka da Allah game da su ba, kaga laifi ne babba, ba kafirci ba ne. Manzon Allah sallallahu ya faɗa a hadisin Abdullahi dan Umar, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tazalu mas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allah ta'ala wa laysa fi wajhihi mus'atu lahmin. Annabi ya ce ɗayan ku ba zai gushe ba yana roƙo, mai da roƙo sana'a da ita mutum ka tara waye ya kuɗi. A'a. Annabi ya ce to ɗayan ku ba zai gushe ba yana ta roƙo, yana ta roƙo, har sai ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki babu ko tsoka guda a fuskar shi. Tsoka nama, tsoka guda a fuskar ta babu.
Nan duniya za ka ganin su ga sunan mulmulmul, an ci an ƙoshi. Ka ce wai wani waƙa ta an sai kai baka duk shekara kaza ya gina gida, ya taimaka, ya yi umra, ya yi aure, ai jib kaza ya kafa. Kai baka ji ma an ce wani ba, gashi nan ma an ce ya wannan yake, ya wannan mai baka ji an ce Rarara ma ya biya mu wance tikiti, an ce ta shiga jirgi ta iske shi Abuja ba? Wai wata mashiriciya, wai Fati Mai Zogala, shiriri ta banza da yayi kawai. Dambala kawai. Duk burodi ne ka bugun wanke. Nan zaka gano mawaka yan iska ne, mabiyansu ma haka. Wai mu ɗauko latest abin da ke faruwa ko recent abin da ka tafiya. Ka diba ka gani fa. Wai Fati Mai Zogala. A'a, Fati Mai Zogala. A'a, Fati Mai Zogala, wai wata yarinya, wata hajiya ce. Zangalele budurwa fa. To kaji. Zangalele ya zaura. Wai ita mai gida gare ta, sana'a zogale suka yadda kaga dai masu sai da abinci suna yi. Ba muna cewa kaza ba haramun ba ne, amma bari ka ji, wai kawai ita tana sha'awa waƙoƙin Rarara, har tana maganan kwastomominta da Allah ya ansa number ta ko kaza a samu mata, tana son da yadda za ta haɗuwa da shi. Kaga daga nan an samu matsala. A tana saurare, tana son waƙoƙin ya yi mata, tana so ne, tana biɗan number ta, tana biɗan ma ya za a yi su haɗu ke mai da shi. Eh, kaga tun nan Fati Mai Zogala kina da matsala. A ke ma sha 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 ce irin Rararan. To ana nan fa a kwana tashi shikenan ko sai ga Rarara ya zo wajen Fati Mai Zogala, ya zo ya sai zogala. Yana sayan zogala aka ce, yana zo aka ce mata ai kaza. Ta ko bayyanar da kazanta, ai ta jima tana jin haƙoƙi ne, tana so ta ma nemi hannun ba ta sadar da ita da shi kaza kaza. Naka sai ya ji daɗi, ko mu ce nata. Sai ya ji daɗi, ya ƙara samun followers. A'a, shikenan ko an kai exchanging number da komai da sauransu. Yana komawa sai ya mata waƙa. Ai Fati Mai Zogala. To ita ko mai gidan tata duk suna burodi naka bugun hanke, sai ta hasala. Yoshe yarinya a gare ta, ai ba ita ka sana ba, ya Rarara zai yi waƙa ba a sa ta ba, a sa yarinyar ta Fati Mai Zogala, a sa ta ɗai a ce Fati Mai Zogala. Ita sunanta bai hito cikin waƙa ba. Ta ce Fati Mai Zogala ta ban mata masana'anta. Ta kore ta don ita ɗaya Rarara ambata, kuma yarinya ta ce ai ita adda wuri. Kaga duk shiriri ta ce. Ka diba ka ji abin kunya, kuma dukkanin mutane da maza da mata da samari shine ana ta fama a daidai lokacin da ga wasu kafirai can an kama sun sace muna yara huɗu nan Sokoto, an kama su Abuja. Ba mai posting, ba mai magana, ba shi ake yi. Daidai lokacin ga sunan mata Kiristoci waɗanda duk kuke gani cikin mu suna ta kai ka suna kaza, su ma kana gani wai ka kai yara makaranta, yaro ka latti baka zo ba su ɗauke, yanzu a ce an sako shi a hanya. Eh? Ah, ok, 'yan sanda ce ma? Ah, ai ni na gabata da uniform. To di ba ha gani. Ka di ba ha gani. Ga 'yan yara, eh? Har da jinjiri ciki na gani. Ah, to shikenan ga ba sai tunda social kowa na gani. Ana abin ga da su. Ka gani? Suna kashewa, ana yi ma manya pepper soup, 'yan ƙungiya asiri, ana yi musu pepper soup da su. Su ne. Sauran da suke riko su tare ne sai su mai da su Kiristoci. Kaga an kama su ai su ko daga Kano da sun kaɗa wasu. A gaske sai su juyar da su. Ba ruwan kawai Fati a'a. Kai iya kaka irin wannan kana bi kana bi ka gani zaka tsaya ka ga dirama ta 'yan iska. Saboda zaka zama baka zaka ba za ka zama ba ƙauyen zamanin ka ba. Duk sanda ka za ta kaga ai da ba za mu faɗa ba yanzu. Shi ɗaya ne, amma kai ma ka ƙara posting, ka ƙara gaba, kai kaza, ban following kawai na ga kun sako zan gani ɗaya, ban bi, ban liking, na gani na gano zan ƙara fallasa ku. In na ƙara gaba zan ƙara yi muku taron a zo a ga tsirecin. Shi ne a shi abin. To ka diba da Allah. Sai gashi da ji kaza kaza, wai ya tura mata kaza da sauransu, ta biyo jirgi ta samai Abuja. Ka wannan uwarka ce Rarara, ita Fati Mai Zogala? Ko yar uwarka ce? Ko sarako ka ce, muharramar ka ce, ko matar ka ce? Ta iske ka Abuja aini. Ka gani? Shi ne kawai mista ta kaso ne daman shashasha ce. Ka ga yanzu shikenan gwamnati ta haɗu da anka. Allah ya tsare mu. Shi ma shikenan ya samu abin da yake so. To kai ko Rarara ai ba ta dai ka son ka, ai akwai dubban maza suna son ka, suna nan sun fulan wa kabba kuɗi kace same ka Abuja.
Wasu sai competition waƙa a wasu.
To ka gani? Bai ba su waƙa ba, abin nan bai ba su mota ba. Amma wasu kuma ya'yan musu. To amma yaya ne yake?
Ita wanda misa kace da ci ma misa kace ta. To shine yanzu. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Allah ya sauwaka. To za su tashi ranar tashin kiyama babu ko da tsoka guda ta nama a fuskar su. A bayan shi, abin nan, abu nawa muka samu? Abu huɗu ko? Abu biyar ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare. Ina ganin nan za mu tsaya, kila na rikitar da takaddun. Ba abin ga na so mu samu rabin dozin, kila na sa na jeho ta cikin wurin nan. To wannan mun ji daga cikin illoli da mawaka suke haɗuwa da su, wanda kaga yanzu ma da daman ga 'yan matanmu nan da samari, su ma abin da suke kenan, abin shawa yake ba su, har ƙoƙarin suke suna shiga a koya musu su ma su yi kaza. Nan ma Sokoto kaga muna nan da su, suna nan birjik mawaƙan sauransu. Kaga mutum ba sakkwace komai bai iya, babu addini, babu boko, ba kasuwanci, amma mawaƙi ne. Kai da kallo ne ka san wannan electric ne, amma kawai tun da yanzu DJ ne, mawaƙi ne, shikenan sai a kire shi a FM, sai a kira shi a gidan rediyo, a yi ta kaza har rana ke da a yi kaza, yana wani ƙaryar kananci kuma a Sokoto bai je ko ina ba. Inda ma karatu katta can na boko ko addini, a ce eh ka jiyo daga harshe malaman ka kanawa ne, yana wani ƙarya, ai shi yanzu alhamdulillah Allah ya ɗaga shi kuma yana fatar kai. Subhanallah, Iblis dai ya azama ya haƙa ma gada zare, ka jira ka ji yadda za a yi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To waɗannan suna daga cikin illolin da su karan kansu mawaƙa suke haɗuwa da su, bayan mun ji illolin da sauraren kiɗi da waƙa ya ƙumsa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.